Shine abin da kuka lizimta. Abin da kuka lizimta kuna yi yana wurinku. Ni abin da nake yi na lizimta na addini yana wurina. Don haka ka ɗauki lakum dinukum waliya din. Addini a cikin lakum dinukum daidai yake da waliya din. A'a, ba daidai suke ba. Lakum dinukum yana nufin abin da suka lizimta na barna, na shirka. Waliya din shi ko yana nufin addinin tauhidi, musulunci. Ku gane wannan bambanci. Domin kalmar addini tana zuwa da yawa da ma'anoni da yawa cikin Ƙur'ani. Kamar yanzu cikin tafsirin aya ko cikin tafsirin mata na yau mun karanta wala huddinu wasiba a cikin suratul Nahl. Kaga addinu anan abinda yake nufi da'a. Haka maliki yawmiddin, addinu a cikin maliki yawmiddin abinda yake nufi sakamako, ba addini ba, sakamako. Amma cewar Allah huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, anan musulunci yake nufi, shine dinul haqqi. Kun gano wannan da kyau? Haka cewar Allah qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi, nan kuma shirka yake nufi, shine ma'ana wala yadinuna dinal haqqi, masu shirka da Allah, Yahudawa ne, Kiristoci ne. Don haka yace qatilul ladina la yu'minuna billahi, ko yaƙi wanda ba sa imani da Allah, wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, ba su haramta abinda Allah ya haramta da manzon shi, wala yadinuna dinal haqqi, ba su addinin gaskiya. Kaga huwa allazi arsala rasula bil haqqi wa dinil haqqi, dinul haqqi daidai yake da wala yadinuna dinal haqqi. Kaga nasu na barna ne, namu na gaskiya ne. Da haka Ibn Kathir ya kirawo addinin tauhidi addinin musulunci, yace wa annan nasa kulluhum kanu ala dinin wahid, mutane duka sun kasance akan addini ɗaya. Don haka ka shaidin ku 'yan jarida da cewa mabiya addinai, a'a kwarai. Ka shaidin ku 'yan siyasa da cewa ba bambancin addini, wannan kalma kuskure ce, kafirci ce. Addinin musulunci shi kaɗai ne addini, kiristanci ba addini ba ne, yahudanci ba addini ba ne. Don haka Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batili, kada ku gwama, kada ku cakuɗe gaskiya da ƙarya. Mujahid, ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri, ya ce wala tukhlitul islama bil yahudiyyati wan nasraniyyati, ka shedinku kar ku cakuɗa musulunci da yahudanci da kiristanci. Don haka a hirɗinku ‘yan interfaith ma cewa addinan sama ko addinin Ibrahimiyya, ka ji mutum wai ya fito ya ce wai da musulmi da Yahudawa da Kiristoci dukkansu sun yarda da addinin Annabi Ibrahima, dukkansu suna kan addinin Annabi Ibrahima. Wannan ƙarya ce, kuma Allah ne ya ƙaryata wannan. Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniyyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim ba Yahude bane, ba Kirista bane, hanifan ne musliman, mai tauhidi ne, musulmi ne. Wama kana minal mushrikin, bai taba kasancewa cikin mushrikai ba. Haka yan uwa, ku fahimci addinin ku. In ku kai sakaci ka dore da cewa addinai addinai, kana ganin ba Yahudi yana da addini, Kirista ma yana da addini, kana ganin haka, in ka mutu a cikin kabari wallahi baka iya karba tambayar kabari. Kuwa za ka yi a cikin kabari kana cewa baka sani ba, baka sani ba. Duk halittun Allah sun ci kuwarka, banda mutum da aljani. Dan a cikin kabari za a tambaye ka wane ne ubangijinka, menene addininka, wane ne manzanka. Idan a duniya ka rayu akan aqidar interfaith, kana ganin kiristoci ma suna da addini, kana ganin Yahudawa suna da addini, kana ganin a daidaita tsakanin musulmi da wa'annan, To wallahi baka iya ansa tambayar kabari. Da gobe kiyama in ta bayan ka kasa ansa tambayar kabari, an maka azaba cikin kabari, gobe kuma kiyama Allah zai ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimi, ayyuhal mujrimu. Allah zai ce gobe kiyama a dare, a ware, a ware. Idan musulmi suka yi haka, to kai za ka yi haka tare da wa'ancan. Wallahi tallahi malam. Dan haka wallahi ka shedin ku, addinin musulunci shi kadai ne addini. Da haka Ibnu Kathir ya ce wa annan nasa, lallai mutane, kulluhum, dukkaninsu, kanu ala dinin wahid, sun kasance akan addini ɗaya, wa huwa islam, shine musulunci. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas ya ce kana baina Adam wa Nuhin asharatu qurun, tsakanin annabi Adam da annabi Nuhu an yi ƙarni 10, shekara 1000 kenan. In ma mun ɗauki ƙarni shekara 10 ne. Kulluhum alal islam. Ku ji wannan da kyau jama'a. Kulluhum alal islam, dukkanin suna kan musulunci, dukkan suna kan musulunci. Haka ko abu ya ɗore, annabi Nuh shi ma musulunci ya zo da shi, kamar yadda annabi Adam ya rayu akan musulunci, annabi Nuh da ya zo musulunci ya zo da shi. Ku duba Qur'ani ku gani. Annabi Nuh ya roki Allah ya kashe shi yana musulmi. Haka annabi Ibrahim, ku dubi Qur'ani, shi ma ya yi wasiya da musulunci, ya kuma roki Allah ya kashe shi akan musulunci. Annabi Yusuf, ku dubi kissa tai, a ƙarshe ya roki Allah ya mutu akan musulunci. Annabi Sulaiman ya roki Allah ya kasance musulmi, ya mutu akan musulunci. Balkisu ma ta roki Allah wannan. Haka annabawan Allah duka, hawariyawa mabiya annabi Isa da kiristoci suke ƙarya bin su, su ma cewa suka yi Allah ka kashe muna musulmi, ba kashe mu muna kirista ba. Kuma ce ma kirista kirista ai ƙarya ce, ƙarya ce. Annabi Isa shi kaɗai ne masih, ba kirista da yake kirista, duk ƙarya suke yi, ba mabiyan annabi Isa ba ne. To haka musulunci shine addinin dukkanin annabawa. Kulluhum alal islam, dukkanin al'ummomi sun kasance akan musulunci. Thumma waqa al-ikhtilafu bainan nas, thumma waqa al-ikhtilafu bainan nas, sannan saɓani ya faru a cikin mutane, amma musulunci ake yi tunda wa ubidatil asnam wal andad wal awthan, sai aka bautawa gumaka da kishiyoyi da al-awthan. In an ce al-awthan, mutum kenan da aka bauta ma koma bayan Allah. Gunki daban, shine wanda ake sassaƙawa. Kishiya ko duk wanda aka bauta ma Allah tare da shi kishiya ne. Al-awthan duk wanda aka bauta ma mutumin kirki, an bauta masa ya zama wasanu. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Annabi ya ce ya Allah ina roƙonka kar ka sa kabari na ya zama gunki da ake bauta. To an bauta ma mutumin kirki, an bauta ma wasanu kenan. To Ibn Kathir ya ce thumma waqa al-ikhtilafu bainan nasi, sai saɓani ya auku tsakanin mutane. Wa ubida al-asnamu, aka bauta ma gumaka, wal andadu da kishiyoyi, wal authanu da kuma mutanen kirki irin su Waddu da Suwa'a da Yaghutha da Ya'uqa da Nasara. Aka ga mutanen kirki ne da sun shiga cikin authanu. Domin duk mutumin kirki da aka bautawa bai yadda da bautarsa ba, bautarsa bautar wasanu ne. Da haka annabi ce Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Annabi ya roki Allah ya ce ya Allah ina roƙonka kar ka mai da kabari na ya zama wasanu wanda za a dinga bauta kuma bayan Allah. Shi yasa wani sahabi ya ga wani na kai kawo wajen kabarin manzon Allah, ya ce kai kan ka sake ganin ka nan. Kwarai. In ka zo kabarin annabi ka yi sallama ka wuce. Assalamu alaika ya Rasulallah, ya isa ka wuce. Assalamu alaika ya Abubakar, ya Abubakar, Ka wuce. Assalamu alayka ya Umar, ka wuce. Shi yasa duk malaman a'immatul mazahibil arba'a suka yi ittifaki cewa baya halatta ga mai ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya dabra da kabar yana addu'a. Duk mazhabobin nan, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, duk sun yi ittifaki. In ka je ziyara ka yi sallama ka wuce, ka je ka fuskanci alƙibla ka yi addu'a. Dan Allah ya karɓi addu'a annabi, kakka yi abin da zai saba ma addu'a da fatar da annabi ya yi na cewa kada Allah ya mai da kabarin shi. Balle ka zo kana ya Rasulullah ga mu gare ka, ya Rasulullah ka agaje mu, ya Rasulullah ka taimake mu. A'a, wannan aikin Allah ne. Annabi ya ce wa idza sa'alta fas'alillah, in za ka yi roƙo ka roƙi Allah. Dan haka kar ku fada cikin abin da mushrikai suka fada cikin shi na yin shirka da Allah. To bayan wannan shirka ta auku, fa ba'atha Allahu ar-rusula bi ayatihi wa bayyinatihi, sai Allah madaukakin sarki ya aiko manzanni, ya aiko manzanni da ayoyinsa da bayaninsa, wa hujjajihi al-baligha, da hujjojinsa waɗanda suka kai matuƙa a cikin gamsarwa. Don magana kan tauhidi wallahi tana gamsarwa, sai da mutum ya yi girman kai ya ƙi gaskiya. Amma ka ji maganar tauhidi za ka gano tauhidi shine daidai, tauhidi shine gaskiya, kaɗai ta Allah. Domin ba wanda ya halitta sai Allah, ba wanda ke mallakar halitta sai Allah, ba mai tafi da al'amarin halitta sai Allah. Akwai wanda ya cancanta kenan abota mashi in ba shi ba. Da haka in mutum ya ji tauhidi zai ji ya gamsu. Da haka Ibn Kathir ya ce wa hujjajihil baligha, manzanni suka zo da hujjojin Allah waɗanda suka kai matuƙa, wa barahinihi damigha, da kuma dalilai masu buge mutum. In ka yi dambe ko ka yi karo da mai tauhidi, shi zai buge ka. Wallahi mala, shi ne ma'anar wa barahinihi damigha. Da haka Allah ya ce wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil. To haka tauhidi yake yi wa barna, fa yadmaghuhu, sai ruguza barna. To sun zo da hujjoji masu ruguza barna. Duk yadda wani zai rataya da wani Allah ya bauta masa, ce ai dan kaza ne, ai dan kaza, ai dan kaza. To idan mai tauhidi ya zo zai rusa wa'annan hujjoji nashi. Li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Domin wanda zai halaka ya halaka akan sani, wanda kuma zai rayu ya halaka akan sani. Mutum ya rayu ko ya halaka akan hujja, yana sane, ba zai ce an zalunce shi ba, ba zai ce ba a gaya mashi ba. Wa qawlu, cewar kuma Allah da yayi, walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum fima hum fihi yakhtalifu. Ai walaula ma taqaddama min Allah, ba dan abin da ya riga ya gabata daga Allah ba ta'ala madaukakin sarki, na cewa annahu la yu'adhibu ahadan, shi Allah bai azabtar da kowa, illa ba'da qiyamil hujjati alai, sai bayan tsaye masa da hujja. Wannan kuma adalci ne na Ubangiji. Duk wanda zai halaka to Allah ya halaka ne da son kanshi, amma Allah ya gama tsaye da hujja ga kowa. To Allah ya riga ya yi bayanin ba zai halaka mutane ba sai bayan tsayan masu da hujja. Wa annahu qad ajalla al-khalq ila ajalin ma'dud, kuma Allah ya riga ya shata ma kowace rayuwa ajalinta. Wannan al'umma ta annabi sallallahu alaihi wasallam daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ta kare. Al'ummar annabi Nuhu ma daga lokaci zuwa lokaci kaza aka yi su suka wuce. Haka duk al'ummomi. To cikin zangon da Allah ya yi al'umma a cikin shi ba zai halaka ta ba, bai zai yarda ta kare ba sai ya tsaye musu da hujja. Shi yasa yanzu malamai suke ta maganganu akan turawan yamma da sauran turawa a duniya. Hujja ta tsayo a kansu ko ba tsayo a kansu ba?
Wasu suka ce lalle hujja ta tsayu a kansu, kuma haka ne, shine gaskiya. Domin duk bature, duk kafiri, duk arne, a duk inda yake a duniya yana da labarin musulunci, yana da labarin annabin musulunci. To wannan labari kadai ya isa ya zama tsaye da hujja a kan shi, domin dole ya yi bincike meye musuluncin nan, waye wannan manzo da aka ce Allah ya aiko. To in bai bincike ba, hujja ta riga ta tsayo a kan shi, bai da wani dalili da zai ce ma Allah ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Gobe kiyama ya ce ma Allah ba wanda ya zo mashi, domin sun ji labarin musulunci, sun ji labarin annabin musulunci. Laqudiya bainahum fi ma hum fihi fi ma fihi yakhtalifu. To ba dan wannan ba na Allah ya ce ba zai azabtar da kowa ba sai bayan tsaye da hujja, da wa'annan mutanen saɓanin da suke ciki da ya isa ya zama dalilin halaka su. Fa as'adal mu'minina, sai Allah ya rabbantar da mu'minai suka bauta mashi, suka kaɗe tashi da bauta, ya shigar da su aljanna. Wa anatal kafiri, kafirai kuma ya tabar da su. To amma Allah bai haka ba sai bayan tsaye da hujja. Bayan hujja ta tsaya, kowa ya gane, kowa ya fahimta, to da suka yadda suka kaɗe ta Allah da bauta, ‘yan aljanna, wanda suka ki ‘yan wuta. Allah ka samu cikin ‘yan aljanna. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba mu azaba sai mun aiko manzo, sai hujja ta tsaya, sai mutane sun gane, wanda ya bi ya tsira, wanda ya kangare sai a masa azaba. To wannan shine manufar walaula kalimatun sabaqat min rabbik, ba dan kalma da ta riga daga Ubangijinka ba na cewa baya halakarwa, baya azabtarwa sai ya tsaye da hujja. To ba dan haka ba laqudiya bainahum, da an yanke hukunci tsakaninsu, an halaka na halakawa, waɗanda suka yi shirka da Allah da duk Allah ya halaka su, ya gama da su. Fi ma fihi yakhtalifu, a cikin abin da suke saɓani na barin tauhidi su koma mashirka. Qala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir ya ce a wajen tafsirin wannan aya, wa'annan ayoyi guda biyu, yunkiru ta'ala alal mushrikina alladhina abadu ma Allahi ghaira. Allah yana inkari akan mushrikai waɗanda suka bauta ma wani Allah tare da Allah. Allah yana nuna musu hakan bai kamata ba, hakan bai dace ba. Kuma duk mai hankali ya kamata ya gano Allah ne kaɗai abin bauta, da shi kaɗai ne ya halitta, shi kaɗai ne yake mallakar halitta, shi kaɗai ne yake tafiya da al'amarin halitta, shi ke bayarwa, shi ke hanawa, shi ke kawo ciwo, shi ke kawo waraka, shi ke azurtawa, shi ke kawo talauci, shi ke amfanarwa, shi ke cutarwa, shi kaɗai. Shi kaɗai za a roƙa ya biya buƙata. To duk mai hankali ko ba zai yadda ya bar Allah ba ya bauta ma wani. Haka ba zai yadda ya haɗa Allah da wani auren bauta ba. Dan duk wani Allah bai ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ɗin ba. Kaga mala'iku, duk da kusancin mala'iku da Allah, mala'iku sun fi kowa kusanci da Allah, suna da girma. Shi yasa Allah ya siffanta su da kiraman katibi, masu girma ne. To duk da girman mala'iku, duk da kusancin mala'iku da Allah, mala'iku ba su mallaki komi ba, ba su iya komi. Allah ya mallaki komi, shi ke komi. Don haka wauta ne, rashin hankali ne a bautawa mala'iku. Bayan Allah ne, su ma Allah suke bauta.
To dan me za a bauta musu? Ba su san ma masu bautar su ba, ba su ma ba san su ba, ballantana su san halin su, ballantana su san bukatocin su, ballantana su iya biyan bukatocin. Don haka kuskure ne, wauta ce, zalunci ne bautawa mala'iku. Haka abun yake game da annabawa. Kun ga annabawa a cikin halittun Allah, a cikin mutane babu kamar annabawa. A cikin mutane da aljannu babu kamar annabawa da manzanni. Don su Allah ne ya zaɓe su, ya yi musu wahayi, ya aiko su domin su kira mutane zuwa ga bautar Allah shi kaɗai. Masu wannan aiki ya kamata a bauta musu? Haka bai kamata ba. To ballantana waɗanda suke mabiya annabawan da manzanni, don malantarsu ko don shehuntakarsu ko don waliyantakarsu ko don salihantakarsu ko don ko don ko don, bai kamata a bauta musu ba. Shi yasa Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani, gobe kiyama zai ce mala'iku, ku ka ce a bauta maku? Ce wallahi Allah ba mu isa ba, wa muna. Ya dawo kan annabawa ya ce ma Annabi Isa, kai kace a bauta maka kai da mahaifiyarka? Shi ma ce ina wani ne ya Allah, wallahi ban isa ba, ban isa ba, wallahi na kira su zuwa ga tauhidi, zuwa kaɗai ta Allah da bauta. Allah ya dawo kan shehunnai da waliyai da duk wani salihin bawa da aka bauta ma, ya ce ku ne kuka ce a bauta maku? Qalu subhanak ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya walakin mata'tahum wa aba'ahum hatta nasu dhikr wa kanu qauman bura. Su ma waliyai da shehunnai sa da salihai, Allah ya zo ta kansu, ku kuka ce a bauta maku? Ce wallahi ya Allah ba mu ba wannan, ina wa muna, ba mu isa ba. To don haka kai mai bauta wani Allah, wallahi hattara, za ku yi baran-baran da duk wanda ka bautawa. Mala'iku ne za su ce wallahi ba su baka, annabawa manzanni ne za su ce wallahi ba su baka, waliyai ne shehunnai ne za su ce ba su baka. Haka duk wani salihi wanda ka bauta ma koma bayan Allah, in ban da waɗanda suke kira a bauta masu koma bayan Allah. Da akwai wanda sun kira mutane cewa su bauta masu koma bayan Allah, kamar shehun da zai ce ma mutane duk inda kake na ganin ka, ya san halinka, ya san buƙatarka, yana jin kukanka. To shi kama wannan da shi da waɗanda suka bauta ma duk 'yan wuta ne. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridu. Duk wanda aka bauta ma ya yadda da bautar da aka yi masa, da shi da wanda ya bauta masa duk suna wuta. Don haka ka shaidin ku jama'a, ku yi hatara da yin shirka. Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, ku bauta wa Allah shi kadai, ka kwada shi da kowa. Da haka Ibn Kathir da ya kawo ya zo tafsirin wannan aya, wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna 'inda Allah qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Sai ya ce yunkiru ta'ala 'ala al-mushrikin alladhina abadu ma'a Allah ghaira. Allah yana inkari akan wa'anda suka bauta ma wani Allah tare da Allah, ko suka bauta wa Allah tare da waninsa. Kowane ne, mala'iku ne, annabawa ne, manzanni ne, shehunne ne, waliyai ne, mutane ne, aljannu ne, duwatsu ne, itace ne, duk abin da aka bauta ma wanda ba Allah ba, Allah yana musunta yin haka, yana kuma tir da haka. Zanina anna tilka al'alihata tanfa'uhum shafa'atuha, suna tsammanin wa'annan abokan tarayyar da suka bauta ma tare da Allah suna tsammanin cetonsu zai amfane su. Kullun wannan ita ce bautar mai shirka da Allah, yana gina ta ne akan zato.
Duk mai shirka yana gina abin da yake yi ne kan zato, molan kai, tunanin ƙwaƙwalwa, ba nasi. Amma mai tauhidi yana bauta Allah da hujja da nasi. Qala Allahu, qala Rasulullah. Zanina, suna tsammanin anna tilkal alihata tanfa'uhum shafa'atuhum, suna tsammanin wa'annan abubuwan da suke bauta wa'anda ba Allah ba, wai cetonsu zai amfane su inda Allahi, a wajen Allah. Ka dubi kuma wannan ita ce ɗabi'ar 'yan Shi'a, ita ce ɗabi'ar 'yan ɗariƙu, ita ce ɗabi'ar duk waɗanda suke rataya ga wani Allah. Tunanan limamansu za su cece su gobe kiyama, tunanan wa'yancan shehunansu za su cece su a wajen Allah gobe kiyama. Zai gaya maka, zai ce maka, ai ba bauta su muke yi ba, bayan Allah ne managarta, suna da matsayi a wajen Allah, muna neman tallafi da kamun kafa. Ko kai yanzu kake neman buƙata ga shugaba, zaka je kai tsaye wajen shi, haka za su ce maka. Ai sai ka samu yan protocol, sai ka samu sallama, sai ka samu wane ne wace ce kayan ka ga shugaba. Kaga wannan jahilci ne, gurɓataccen tunane ne. Shi ɗan adam bai san abin da a bayan shi ba, in ya shiga ciki bai san abin da an waje ba. Amma Allah shi haka yake? Kun ga Allah ba haka yake ba. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Haka Allah bai buƙatar kamun kafar wani. Ko da Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasilata, aba yana nufin kamun kafa da ake yi a wajen shugabanni ba. A'a, abinda Allah ke nufi da wasila shine da'a da ayyuka na gari, kai biyayya. To biyayya ka da Allah shine kamun kafar. Aiki na gari shine ma'anar kamun kafa, shine wasila, abinda zai kai ka wajen Allah subhanahu wata'ala. Don haka zaton masu zaton cewa bautar wani Allah cetonsu zai amfane su a wajen Allah ba gaskiya ba ne. Fa akhbara ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ba da labari annaha la tanfa'u, cewa duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba, mutane ne, mala'iku ne, annabawa da manzanni ne, waliyai ne, shehunnai ne, kowane abu da aka bauta ma wanda ba Allah ba, la tanfa'u wa la tadurru. Wa'annan abubuwa din ba su amfani, ba su cutarwa. Wala tamliku shay'an, ba sa mallakar komai. Duk wanda aka bauta wanda ba Allah ba bai mallakar komai, bai da komai, bai mallaki komai ba cikin sama da ƙasa. Bai taya Allah yin abin da ke sama da ƙasa ba, bai da kuma wani rabo cikin sama da ƙasa. Wala tanfa'u wala taqa'u shay'un mimma yaz'umuna fiha. Sannan ba abin da suke faɗa suke rayawa na dalilin da yasa suke bautar wani wanda ba Allah ba wanda zai faru. Ba su iya ceton su, ba su iya tallafa musu, kamar yadda ba su amfani su, ba su iya cutar da su. Wala yakunu hadha abadan, ba abin da zai kasance na wannan. Ba su iya amfani, ba su iya cutarwa, ba su iya ceton su. Wala hadha qala ta'ala, dan haka Allah ya ce qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard. Ka ce masu ya Rasulullah, yanzu ku ne za ku ba Allah labarin abin da bai sani ba cikin sammai da kasai? Wa qala Ibn Jarir ma'anahu, Ibn Jarir ya ce ma'anar wannan aya, qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard, shine tukhbiruna Allah bima la yakunu fis samawati wala fil ard. Yanzu ku ne za ku ba Allah labarin abin da ba zai kasance ba a cikin sama da ƙasa? Ku ɗin nan za ku iya ba Allah labarin wannan? Sun manazzaha nafsa, sannan Allah ya tsarke kansa An shirkihim wa kufurihim, daga shirkar su da kafircin su. Faqala, sai Allah ya ce subhanahu wa ta'ala amma yushriku. Tsalki ya tabbata ga Allah akan shirkar da suke yi. Thumma akhbara ta'ala anna hadha shirk hadithun fin nasi. Allahu akbar. Sannan Allah ya ba da labarin cewa wannan shirkar ta haɗa Allah da wani, ta bautar wani Allah tare da Allah, za ta auku a cikin mutane, kuma ta auku, tana nan kuma tana aukuwa. Ka'inan ba'da an lam takun, shirka za ta auku bayan can da babu ta. Da sam ba a san shirka ba kamar da muka ji. Tun daga halitta Annabi Adam har aka yi ƙarni 10, shekara 1000, ba a san shirka da Allah ba. Mutane suna kan tauhidi. Wa annan nasa kulluhum kanu ala dinin wahid. Mutane duka sun kasance akan addini ɗaya, wa huwa islam, shine musulunci. Wannan shine addinin jiya da yau, kuma shine addinin zai ɗore har alkiyama ta tsaya. Da haka jama'a ku sani, babu addini da sunan Yahudanci, babu addini da sunan Kiristanci. Addini jiya da yau har zuwa tashin alkiyama guda ne, shine addinin musulunci. Mutane ne ba su da fahimta, yasa suka tsiri cewa addinai, addinai, addinai. A'a, babu addini, babu addinai kai, addini ɗaya ne kuma shine musulunci. Ba a cewa addinai, abin da ake cewa shari'o'i, don su ne suka bambanta, amma shi addini bai bambanta ba, jiya da yau guda ne. Yasa Allah ya ce inna dina inda Allah islam, addini a wurin Allah musulunci ne. Yasa kuma Allah ya ce a kira kowa zuwa ga musulunci. Da haka addini guda ne, karka ce addinai. Ko cewa da Allah ya yi lakum dinukum waliyadi.